Daidai wannan lokaci kuma ina tare da Zainab Sale na Baba, inda za mu tattauna, ko Baba ne, inda za mu tattauna tare da ita, wanda mamallakiyar wani foundation ne inda suke tallafawa marayu da kuma gajiyayyu da dukkanin abubuwan da ya shafi nakasassu da dai sauransu, musamman a cikin garin Zaria. Za mu tattauna tare da ita, amma waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, sai ku biyo ni don jin cikakken sunanta da kuma abubuwan da suke yi a tasu tafiyar. Hajiya Zainab, barka da shigowa.
Barka ka dai, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunana Zainab Sale Baba, amma a kafafen yada zumunta an fi sani na da Nabla Mimi. Ni ce founder na Maria Mental Health Foundation, har ila yau kuma ni memba ce ta Jam'iyyar Matan Arewa JMA, kuma sannan ni ce Directorate na Youth Council Zaria Branch, wato kama a ce director a fannin jin kai kenan na Majalisar Matasa ta ƙasa. Ni 'yar asalin jihar Kaduna ce, ƙaramar hukumar Zaria. A Zaria ma cikin gari, a cikin Zaria aka haife ni. Don haka mutanen Zaria, gaisuwanku daban ne wannan karan. A wata unguwa wanda ake kira Unguwan Ƙarfe, unguwan nan ko Dubai bata kai min ita ba. Alhamdulillahi, na yi karatuna a College of Education Zaria, yanda na samu NCE dina. Daga baya kuma na ɗaura a matakin karatu na gaba, wato B.Ed kenan. Da na gama na yi koyarwa na wasu ɗan lokuta haka. Bayan nan kuma shine dai a haka har aka fara faɗi tashi, eh haka, saboda kafin nan akwai sistan mamana, ma'aikaciya ce irin 'yar jarida haka, to takan ɗan ɗauke ni mu je nan mu je nan dai, irin dai a ce da ka yauwa da ka zauna, eh, baka Baka komai.
Kika fara shiga gwagwarmayan kina ɗan ganin yadda aikin jarida Komai.
To bayan na gama wannan shine na samu aiki da wa'innan NGO ɗin wanda na ce miki.
Wanda na farko kafin ki kafa taki.
Yauwa. Eh, kafin in kafa tawa shine na samu aiki da su. Daga nan na fara dai, yau da gobe kana yi, saboda su ma a fannin kiwon lafiya ne, amma a jihar Katsina. To daga nan ne dai da na fara wannan aikin, na yi na shekara 6.
To kai tsaye me kike yi a Mariya?
Yawa, abin da muke yi shine mun zauna mun duba irin
Me yasa Mariya?
Mariyan sunan mahaifiyata ce. Mariya, amma yanayin rubutun ne da yake yanda aka rubuta shi ba wai da Hausa ba ne, shine sai ake cewa Mariya.
Sai kika ba
Ta nan ne aka samu, saboda mamana, sunan mamana ne na sama abin, ƙwarai kuwa.
Na gane. To ta yaya kika shi, me kike yi kai tsaye a cikin wannan Mariya ɗin?
Mun yi duba ga irin matsaloli, wani matsala ne a yankinmu muka fi fuskanta, sai muka duba matsalan da masu laluran ciwon ƙwaƙwalwa suke samu, mata, yanda ake cin zarafinsu, sannan kuma ake keta haddinsu a titi. Sannan kuma sai muna duba ɓangaren irin masu lalura na musamman, kurame, Makafi da sau guragu da sauransu, saboda Naƙasassu, eh, ba a cika ba su kulawa sosai ba a cikin al'ummarmu.
Makafi. Naƙasassu dai gaba ɗaya.
Amma shi na masu taɓin hankalin gaskiya mun fi ba da ƙarfi da ƙaimi a kai saboda Na'am.
Na masu taɓin hankali. Kuna da haɗaka da psychiatry, wasu masu wanda suke da kula da masu haɗin kai, masu mutane masu al'umma masu irin matsala na ƙwaƙwalwa, musamman taɓin hankali da sauransu. Kuma kaman yaya kuke yi ku zaƙulo waɗannan mutane, kin gane, ta yaya ku titina kukan bi, ko kuma me yasa ma kuka fi sha'awar mutane masu taɓin kaman kai haka, musamman ƙwaƙwalwa?
Yauwa, kamar na farko yadda kika ce, muna da hulɗa da psychiatric hospital, saboda suna kiran mu psychiatric friends, haka suke kiran Maria Mental Health Foundation. Amma a nan Shika ne ko Barnawa muke kaiwa, saboda in za ka fara abu ka fara da na kusa da kai.
Kusa da kai, ƙwarai.
Eh, tunda is one of the best, shine kaman asibitocin masu laluran ƙwaƙwalwa da ake kaiwa, akwai ɓangaren su, sun ɗauke mu kaman abokansu ne. Mukan kai musu marasu lafiya, amma sharaɗin su shine mare lafiya ba zai zauna musu ba sai da caregiver mai jinya. Amma duk da caregiver mai jinya, kullum ina can, saboda ba shi yiwuwa ka ɗauko wani sai ka ɗauka wani ne.
Zai maka sadaukarwan kai ma dole sai ka zauna ka nuna ƙarfin hali da jarum Yauwa, da jajircewanka.
Jajirta. Jarumta ko jajirta.
Eh, kuma abin da ya sa muka fi ɗaukan mata, akwai wata rana ina zaune sai aka kira ni aka ce min a Zaria ne, tunda ina harkan marayu, mata na farko kenan, ina harkan marayu, da Allah ga wata mata, kuma ina hulɗa da masu buƙata na musamman, ga wata mata an ganta da goyo.
Bari mu je hutun rabin lokaci, wataƙila idan muka dawo sai mu ɗora akan wannan gaba.
Ok to.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je hutun rabin lokaci, jim kaɗan ba da daɗewa ba shirin zai dawo ya ɗora. A dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kika riske mu ko ka riske mu, shirin zamantakewa ne inda nake tsaka da tattaunawa tare da Hajiya Zainab Sale Baba, inda kuma take mana bayani wanda aka fi saninta a kafofin sadarwa da Nabla, inda kuma take mana bayani akan abubuwan da suka bata sha'awar fara gidauniya ko ƙungiya ta musamman wajen kulawa mata, musamman masu wanda suke shiga ibtila'i ko kuma wanda wani masifa ya aka musu ko kuma dai waɗanda suka samu taɓin ƙwaƙwalwa, nakasassu, gajiyayyu da dai sauransu. Hajiya Zainab, barkanmu da dawowa. Bari in kira ki da Nablan ki kawai.
Barka ka dai.
To kina ba mu labari da kamar interest ɗin da ya sa abin da ya baki sha'awar fara har ko kuma fara tallafawa musamman mata waɗanda suke da kaman taɓin hankali.
Na'am, to sai aka kira ni aka ce tunda ina mu'amala da irin gajiyayyu haka masu buƙata na musamman, cewa ga wata mata an ganta da bebi. Bebin newborn ne, bai fi irin sati 2 haka ba da haihuwa. To duk wannan aiki in za ka yi, tana da taɓin hankali.
Kuma tana da taɓin hankali?
Wannan aiki in za ka yi ba za ka yi shi da ka ba, kar ya zo garin jin ƙai ko taimako ka faɗa matsala.
Mm. Mm.
To tunda muna haɗaka da kaman hukumar walwalan ɗan adam ta jihar Kaduna, sun san da mu, kuma ma'aikatanta su ne social welfare ko?
Mhm. Mhm. Social, su ne.
Eh, to sai na sanar da ita cewa an kira ni an ce min ga wata mata tana da laluran taɓin hankali, kuma sun ganta da ciki ne, kuma gashi har da bebi. Sai ta ce ga a'a, an gan 'yan gurin sun fara ganin ta da ciki, sai a yanzu har ta haihu.
Ga cikin kuma du? Ta da ciki yanzu kuma har ta haihu.
Sai ta ce min to yanzu ya za a yi? Sai na ce mata ni yanzu bana nan, ina Kaduna. Sai ta ce min to in kin dawo sai mu je. To da na dawo sai akwai, kafin ma in dawo, akwai chairman na board of trustees ɗinmu, shine Dr.
Mm.
Hakim Baba Ahmed.
Eh.
Shi ma yana irin wa'innan harkokin na jin ƙai da sauransu da tallafawa.
Eh, tallafawa na jin ƙai. Mm.
Sai na ce mai a baba, ka ji abin da ke faruwa. Sai ce to ki je, bakin san yadda kuke yi ba, ki je, bakin san yadda kike yi ba, to ki je ki faffaɗa ma hukumomi sai ku san abin da za a yi. Sai na je na ce to bari in je in faɗa ma hukuman 'yan sanda na kusa da gurin, wani guri ƙofan doka ne a Zaria, wajen rawun ne wajen.
Mm. Mm. Mm.
Da na je na faɗa musu, sai na je na samu ma'aikaciyar social welfare nan, sai muka je local government muka faɗan, yawa, mataki mataki, muka faɗa musu, eh, muka ce su ma ga abin da ke faruwa, muka yi notifying ɗinsu a takarda ne, amma za su ba mu amsa.
Mm. Kuka yi shi dai mataki-mataki. Mm. Kuka bi right channels da ya dace. Mm.
Sai suka ba mu amsa, da suka ba mu amsa sai muka je psychiatric unit na jami'an Ahmadu Bello.
Mm. Bello.
Gashi gashi, tunda daman already mun riga mun yi kaman haɗaka zan ce ko?
Eh, kaman kuna da fahimta.
Eh, yauwa, a tsakanin sun san, eh, tunda Mental Health Foundation ne, eh.
Eh, da psychiatry ɗin da yasu kuma social welfare. Eh. Mm.
Sai muka je daga nan kuma muka je social welfare na asibiti shi ma muka faɗa musu.
Mm.
To da za mu je ɗauko ta sai muka tafi da jami'in social welfare da ni, yauwa, yauwa, dukkanin ma'aikatan nan muka ɗunguma muka tafi, muka je muka ɗauko ta.
Da dai dukkanin saboda yanayin lokaci. Mm. Mm.
Kafin nan ma, kafin mu je ɗauko ta, afuwan, sai da muka ne kwana 4 ina kai mata abinci.
Allah sarki.
Saboda kin san mai laluran taɓin hankali, in yau ka bashi abu, gobe ka bashi, ko bai ansa hannu da hannu, in kana ijiyewa zai zo ya fara ansa.
Ɗauka har ku fara daga nan kamar yaro ne, daga nan za ka fara samun.
Yauwa, eh. Yauwa, eh, to daga nan sai muka ɗauke ta.
Um, Zainab, mu tafi kai tsaye.
Na'am, na'am,
Akwai wata mata da ta zo ta zanna a tebur ɗin da kike zaune haka, ta yi magana shigen irin wanda kika yi.
na'am, na'am.
Bayan an haska shirin na ta samun wayoyi daga ke da sauran wasu mutanen da suke tunanin wai kaman aikin ki ne ko yaya ne, ban sani ba, akwai sarƙaƙiya, me yake faruwa?
Eh to, gaskiya abin da ke faruwa shine bayan ita wannan wanda ta ci gajiyan mu ɗin nan, beneficiary ɗinmu, bayan ita akwai wata yarinya yanzu haka tana tare da ni a gida, sunanta Halimatu. Ita ce beneficiary mu na uku da aka kira ni aka ce yarinya ce, amma wallahi abin takaici an keta mata haddi har da juna biyu a titi.
Kuma mahaukaciya ce.
Mahaukaciya ce ita, banda hauka ma Mai lalura, banda taɓin hankali.
Mai lalura, sorry.
Da muka kai ta asibiti sai aka gane cewa ma ai ƙwaƙwalwanta kamar na yaro ɗan shekara 3 ne.
Allah sarki, bai girma.
Bai girma. Ko a lokacin tana bayan gida ta fitsari, ta yauwa komai da komai a nan.
Baki da lokaci da yawa, ki yi shi a gurguje.
To da muka kai ta asibiti, bayan mun fito sai kamar da yadda muke bin mataki muka kai ta, sai aka gano iyayen, saboda in an gano iyayensu akan ba su tallafi su je su yi sana'a, su dinga shan magani, muke ɗaukan ɗawainiyar maganinsu, amma su samu abin ɓaddawa na yau da kullum.
Yadda dai kuka bi nan. Yau da gobe, eh.
To bayan an yi haka sai maman ta ce ita ba ta son yarinya. Ba ki so eh, ba ki so eh.
Ita yarinyar da ta haifa?
Ita yarinyar da ta haifa. Bata ma ta samu lafiya, ta yi garau.
Ta samu ta samu lafiya ne yanzu ta daina? A'a.
Kuma ma ta san mun mata potty training a asibiti, in za ki je ban ɗaki ki je asibiti, ai ki je bayi, sorry, in za ki je ta san bayi, ta san initials ɗinta, ta san wannan hijabinta ne, wannan takalminta ne.
Ga yanda za ki. To hankali dai ya samu ta dawo.
Ta san ma in aka ce Halima je ki gurin mamanki, guri na za ta zo, abin na mun farin ciki haka.
Allah sarki, eh.
Eh, sai maman ta ce ba ta so a gaban shi wannan dattijan gidauniyanmu.
A'a.
Ba ki so eh, ba ki so eh, ni ina so, na ce mata.
Eh. Ita maman da ta haifa?
Maman da ta haife ta ta ce ba ta so. To yarinyan tana guri na, da muka yi 6 months da ita, bayan mun dawo gida sai muka kai ta handicap school and home. Muna zuwa mu ganta duk visiting, duk one month in sallah ya yi za mu ɗauko ta ta dawo gida ta san tana da iyaye.
Za ku mata ɗinki gida ta san iyaye, eh.
To da na ji wannan shiri naki, kuma ita beneficiary mu na farko a Kofan Dokan ne. Da na ji wannan shiri naki sai na ce to ni dai a Zaria gaskiya ban ga gidauniya irin na masu taɓin hankali ba in ba Maria Mental Health ba. Amma me, ba wai Malama Aisha, ba wai ba a so ba ne, abin farin cikin mu ne ma a ƙasa gaba ɗaya a ce akwai gidauniya irin wannan, amma ba ka ɗauki aikin wani ka ce aikin ka ba ne.
Ke ya kika yi kika san ba aikin ta ba ne, aikin ki ne?
To ni abin da na sani, na san aiki na ne. Ina Zaria, tana Zaria, ta san ni na san ta, kuma ta san ga irin aikin da nike yi. Tana bin shafi na, ina bin shafinta, kuma mu komai muna da shi ne a rubuce, a ƙa'idance, da sanin gwamnati. Saboda wannan aikin da nike yi ba wai fariya ba ko wani abu, har lamban yabo na karramawa aka bani.
Kin karɓa. Bari mu sake zuwa hutun rabin lokaci. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Women Supporting Women yana sinkin a wannan tebur ɗin. Bari mu je, in muka dawo insha Allah shirin zai ɗora, a dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kika riske mu ko ka riske mu, shirin zamantakewa ne. Muna tsaka da tattaunawa tare da Zainab Baba da kuma ita wanda take da wannan shafi wanda aka fi saninta a kafofin sadarwa da Nabla, kuma mamallakiyar ƙungiyar ko kuma gidauniya ta Maria Foundation, Mental Health Foundation, wanda suke ba da tallafi musamman ga mutane da suke da taɓin ƙwaƙwalwa ko kuma matsalar da ta shafi ƙwaƙwalwa ko lalurar ƙwaƙwalwa, gajiyayyu da dai sauransu. Bari mu ɗora daga tattaunawar da muke yi. Hajiya, ba zan ce miki Mariya ba tunda suna Hajiya ne, sunan mama ne.
Ƙwarai.
Hajiya Nabla.
Na'am.
Kin san ko da na sassamu wayoyi, ni gaskiya bani da wani matsaya a kai, amma abin da na sani shine ba zai yiwu kai kaɗai aka ce kai kaɗai ne watakila kake yin abu ba. Kin gane?
Na fahimta.
Yawwa, kuma watakila ita ta gan shi ta wata ita ma watakila tana da shaida wacce ta ɗauka. Kin gane? Ban sani ba, amma ko kina da wasu hujjoji ko kina da wasu dalilai da ya tabbatar miki akan wannan yarinyar da kike faɗa ake magana?
Project ɗin ta haɗa project biyu ne a guri ɗaya. Kuma abin da na gode ma Allah shine wannan aiki kana yi ne saboda Allah, ba wai don a biya ka ba, ba wai don a yaba ma ba. Amma ta haɗa abubuwa biyu a guri ɗaya. Tana bin shafi na, ta san ni na san ta, har gidanta na taɓa zuwa don na ɗauke ta a matsayin uwa saboda 'yar siyasa ce. Tana cewa tana sha'awan ayyukan da nike yi, to sai na ɗauka Idan har matashi ya fito yana wannan aikin, ai za a ƙarfafa mai gwiwa ne. Ba aikinka a ɗauka a ce na wani ba ne.
Ta ina ta faɗi naki ne ta ce naki aikin?
The same spot da muka ɗauki matan nan, Malama Aisha, Kofan Doka, a the same spot ta ce. Kuma ba wai fariya ba ko wani abu ko kana cewa kada wani ya gidauniya.
Ita matan ita kaɗai ne a ƙofar doka?
A nan muka ɗauki matan, kuma a jihar Katsina take, a jihar Katsina ko last 2 weeks ita Zara'un beneficiary ta zo an san maganinta. Ni fa har gida har kwana da su ina yi. Ta zo an san maganinta, kuma ni na mai da ita har ƙauye, wani ƙauye a Ɗanja ana ce mai Unguwar Balarabe. Baba yana ta cewa kai in shiga a sace ni, na ce Allah ne mai karewa, mu je mu ga mazauninta. Muka je muka mai da ita kuma a nan Kofan Doka. Kuma ita wancan baiwa Allah da ta hira a nan ta ce a Kofan Doka ta ɗauki matan, a Kofan Doka ta ɗauki matan, kuma sannan 'yar jihar Katsina ce, local government ne dai ba ɗaya ba. Kuma ni duk abin da muka yi ba wai muna yin shi kai tsaye ne ba, da likitoci da kuma shaidan sa hannun gwamnati.
To ai ita ina ga in zan iya tuna namiji ta ce yaron tana riƙe da shi har yanzu. Ban san iya binciken da kika yi ba kafin ki zo nan, ban san kuma wasu hujjoji kika tanada ba, amma irin matsaloli irin wannan in suka shigo, mukan kullum muna zama a tebura irin wannan mu ce ai mu mata ne, mu tallafa wa junanmu, mu tausaya wa junanmu, manya su kula da na ƙasa da su, na ƙasa da su, su kuma su girmama na gaba da su.
Na'am.
Wane irin hoɓɓasa kika yi bayan ganin shirin ta wajen ganin kin neme ta, kin ji daga bakinta, kin ji yaya me yasa za ta in ma a naki cewar ta sata miki idea ko ta zo ta yi taking credit akan abin? Kin yi wani ƙoƙarin samun sulhu ko kuma tattaunawa dai da ita ki ji ta ina ma ta dosa?
Gaskiya abu na farko ban kira ta ni da ita ba, saboda da muna da kyakkyawan fahimta, amma daga baya saboda wasu matsaloli wanda ba sai na faɗe su a nan ba, ya zo mutum ba abokin mu'amalanka ba ce, ba abokin mu'amalanka ba ne.
To wato dai jiƙaƙƙiyar al'amari ne ya taho.
A'a, ba jiƙaƙƙen al'amari ba ne, Malama Aisha, wannan magana ne na foundation. Ba shi yiwuwa a ce ina matashiya ko ba a bani support na dagiyan da nike yi ba. Ni ba wai ina alfahari ba, na san mutanen Zaria da mutanen da suka san ayyukanmu za su gani, kuma su ma shaida ne. Dan wannan abin na sa shi yawa
To yanzu wani ƙoƙari kika yi wajen ganin kin faɗa mata kuskurenta na wajen ganin ita ta
na sa a kafan yaɗa zumunta yanda na ga an sa, ni ma na sa, na yi bayani, mutane sun taya ni
alhinin abin ko kuma jajantawa.
yau alhinin abin. Kowa sai ya ce ai ba a yin haka, aikin wani ka ce naka ne. Wata abin da ma ta faɗi ta ce ka dinga aikin alheri ko din ka samu na faɗi. Abin da wata ta ce a cikin masu rubutu kenan, ai wannan aikin su Nabla ne, ai wannan kaza. Zaria ba wanda zai buɗe baki da makwabtan Zaria ya ce Malama Aisha bai san ayyukan Maria Mental Health ba. Ba fa na ce fa jama'a da matasa ko 'yan uwa na ce wai kada wani ya harkan foundation ko gidauniya kenan.
Yawwa, abin da zan faɗa kenan in ce bai yiwuwa ban yi tsammanin duk girman Zaria.
A'a, ba na ce ba, amma me in za ka yi sai ka yi aikinka, project ɗinka ne ka zo ka faɗi, ba laifi ba ne ko duk wani ya gani ya koyi da shi.
Me yasa kike gani in ma kina zargin an yi amfani da sunan foundation, me yasa kike ganin aka haka?
Malama Aisha, ba sunan foundation na ce ba, aikinmu ne ɗungurgun, saboda ba wannan aikin a ƙasa.
Aiki.
Mu ko da namu aikin a ƙasa zahiri ne.
Kin ƙaryata abin da ta zo da shi kenan, babu shi, labari ne.
Ni dai na ce aiki, na'am, aiki na ne ta ɗauka ta mai da shi nata.
Wani mataki kike so ki ɗauka ko kike shirin ɗauka?
Abin da na sani kenan. Ni ba matakin da zan ɗauka, ni dai aiki na san nawa ne, kuma na fito na faɗa kuma da shaidan cewa aiki nawa ne, kuma Allah ne gaskiya, mutane sun san gaskiya. Ko a social media da na sa kafafen yaɗa zumunta, mutane goyon bayan da suka bani suna ta tagging, suna ta tagging gidan talabijin.
Ina maganan woman supporting woman ɗin nan, ina ya kwana a wannan labarin?
To, ni ma abin da na gani kenan, na ce ina matashiya, kuma na tabbata ita da ta zo ta shirin nan ta ga wannan ɗina, ta ga abin da na wallafa, bata ce komai ba.
Kin san duk wannan abin da kike hasashe ne?
To, Ni dai gaskiya aiki na ne.
Kin kina ta cewa kin santa, kin santa.
Ni ban kira ta ba.
Eh, ban kin na gane nufi na, amma baki da wani abu a ƙasa da zai tabbatar miki da A'a, ba ayyukanki ba.
Eh. Ayyuka na? Ina da su.
Da proof in cewan abin da ta faɗa ƙarya ne a ƙasa baki da shi. Sai dai kawai ki yi tunanin hakan ne ya faru.
An ce a jihar Katsina mata kuma haba mutum haba.
Nabila kenan.
Wannan aiki na Maria Mental Health Foundation ne.
Kina ji? Kina ji? A matsayin mu na mata wanda muke supporting junanmu, kin gane, wanda muke ba laifi ba ne in babba zai iya yin kuskure.
Eh, ni kawai eh, eh, eh,
Amma ina ga first abin da ya kamata watakila ki yi, inda dama wani ki samu wasu su shiga a san yadda za a yi in credit ɗinki ta ɗaukan kamar yadda kika faɗa, kamar yadda kika faɗa, a samu watakila ita ma ba mu da tabbaci, watakila ta yi kamar hakan, watakila kuma bata yin ba, ta faɗa ne kamar yadda kika faɗa, ta so ta faɗa ko don wani abu daban da ba wanda ya sani.
mm, mm, na'am,
So ya kamata a matsayin mu na mata, in matsaloli suka samu irin wannan, sai mu fuskanci junanmu, sai mu ga ta ina za mu warware, tunda duka dai ana yi don al'umma ne.
na'am,
Yauwa, ke dai kina yi don al'umma ne, kin ce kina yi ne kina so ki kawo sauƙi, kuma Zaria kamar duka kowa ya shaida abin da kuke yi.
eh,
To wala Allah watakila ki reaching out to her, ko ki sa a reaching out to her, ku yi ku reaching conclusion, ku tabbatar da cewa a'a, wannan watakila wani misunderstanding aka samu a tsakani, watakila ma fuskar da ta duba daban, ke ma fuskar da ta kika duba daban, amma ga filin ki ga mai doki, wani irin sako za ki isar mata?
na'am. To ni saƙon da zan isar mata shine ita a matsayinta na uwa kuma babba, saboda ta haife ni kuma babba ce, ya kamata idan ka ga matashi yana abu ka ƙarfafa mai gwiwa ne. Duk da ake cewa women supporting women, ni na ce duk ƙarya ne, babu su, ni dai na faɗa.
Mm, haka ake cewa.
Saboda mace ita ce wanda ba ta son 'yar uwarta mace, amma a matsayinta na ta san ni matashiya ce kuma 'ya nake a gurinta.
Mm.
Me yasa na ce 'ya nake?
Mm.
Ta haife ni. Idan ma tana son wannan abin ne sai ta ce a Nabla kaza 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 kaza. Ai ba aibu ba ne, ni ma gurin wasu na gani, ni ma kuma har yanzu ban iya ba. Kuma sai ta ƙarfafa mana gwiwa. In ma za mu yi partnership ne, wannan haɗin gwiwa kin ga duk ɗaya, sai a tafi tare.
Sai a tafi tare. Mm.
Amma ba ka ɗauki aikin wani ka ce wai aikin ka ba ne. A'a, in haɗin gwiwa ne duk sai a tafi tare, a tsira tare, menene a gudu tare ko meye Hausawa ke cewa.
Nabila, ba kya son a yi koyi da ke mata matasa masu tasowa su buɗe ƙungiyoyi irin wannan, ki ba su shawara a dunƙule.
A gaskiya kam ina so. Ni duk yanda ma na ji an ce irin wannan mutum na son yana aikin sa aikin kai, kaman ko kafin in zo nan akwai gurin wa'inda na je, akwai gurin wa'inda na ziyarta masu irin wannan aikin.
Ziyarta.
Ina so kuma matasa su sani idan muna son goben mu tayi kyau dole sai mun dinga taimako kuma mu yi abu ba don kuɗi ba, saboda Allah mu sadaukar.
Gaskiya ne ma, lokacin mu ya riga da ya ƙare. Zainab, zan so in tambaye ki moments ɗin da a irin waɗannan da kike tare da su ba za ki taɓa manta ba, wani irin ƙalubale ma zama da irin waɗannan mutane, musamman masu lalura ta ƙwaƙwalwa ɗin da dai sauransu, amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Da fatan waɗanda aka yi domin su, waɗanda ake so su gyara, waɗanda kuma suke yi don wani abu na manufan ba wai don su cimma wani buri kamar yadda kika faɗa ba, ba don a san su ko kuma su yi wani suna ba, za su yi amfani da wannan shawarwari da kika bayar su kuma gyara.
Na'am.
A nan nake cewa sai mu kasance a wani makon ko wani shirye-shiryen, watakila wani lokaci za mu sake gayyatan ki idan Mariya ta kai wani gaba, sai mu zo in kika tafi can international insha Allah.
Allah ya sa.
Sai wani lokaci, na gode sosai. Masu kallo, duka duka abin da ya sawaka kenan, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu.
Na gode.
Ba zan ce komai ba, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu nasara. Mu dai mata mu zama masu ƙarfafawa junanmu, kada mu zama masu ƙyashi ko hasada ko kuma ci dunduniyan junanmu. Ko yaushe sau da dama aka samu matsaltsalu akan ce ai mata ne, yan uwansu mata sukan sa su a cikin matsala. Dan Allah mu gyara zukatanmu, mu tsarkake niyoyinmu, mu kuma gyara zuciyoyinmu. Aisha Lawal sunana nake ce sai.